Akwai ciwo na mashako, annoba ta na mashako. Kowa ya tada cewa shekaran da ta wuce mun yi fama da wannan annoba, kuma ba jihar Katsina ba, jihohi da yawa sun same ta. Amma a jihar Katsina, ƙididdiga ya nuna cewa a shekarar da ta wuce mun sami mutane wanda suka kamu da wannan cuta ta mashako 2020, kuma an samu waɗansu mace-mace. Amma dai gwamnati ta yi iyakan yin ta, an so magunguna, an ba da alluran rigakafi, an yi gangami da duk abin da ya kamata a yi, har Allah ya sa aka ci ƙarfin ta. To, wannan shekaran kuma daga 1 ga wata zuwa yau ɗin nan mun samu cases kamar guda 341 a wannan jiha, kuma an samu wasu mace-mace 'yan kaɗan. Don kamar inda muka respond na ƙarshe a ƙaramar hukumar Kankiya, mun je sai da aka yi ma yara allurai na rigakafi domin kare su daga shi. An yi ma yara kusan 3,000, an ba da magunguna. Waɗanda aka ga abin nasu ya yi tsanani, an kawo su nan Federal Teaching Hospital Katsina domin a yi musu magani. A ɗaya abin da nake so in magana shine wannan annoba ta Lassa fever. Mun santa yadda take bullowa, daman ma'aikatan kiwon lafiya take shiga, sai ka ji an ce an sami mutuwan wani ma'aikacin kiwon lafiya. To, ita ma wannan lokacin ta ne. Mun ji labarin bullar wannan cuta kuma, amma ba a jihar Katsina ba, a waɗansu jihohi. Saboda haka muke kira ga dukkan al'umma da kuma ma'aikatan kiwon lafiya gaba ɗaya a cikin jihar Katsina su zama cikin shiri, kuma akwai abin da muke ce ma high index of suspicion, domin su tabbatar cewa ba a samu wannan matsala ba. Yanzu haka jihohi 12 a cikin Nigeria sun yi reporting wannan cases din, da kuma sama da mutum 455 da kuma mutuwa 106. Amma alhamdulillahi nan babu wani abu. Abu na uku da za mu yi magana shine, kamar yadda muka sani, yau an samu dan kamar yanayin damina ya fara shigowa. Kuma aka ce an sami damina, za ka ga saboda wata al'ada da waɗansu ke mara kyau, suna kashi a waje. Wannan aka yi ruwa zai kwashe, je ɓata ruwan da mutane ke sha. To, akan samu ɓullan kwalara. To, shi ma muna kira mutane su tabbatar sun inganta tsaftar jiki da na muhalli, kuma a daina wannan al'adan. In kana shakkar ruwanka, to a tafasa shi kafin a sha, in dai ba ruwa ba ne na wanda an tabbatar da source ɗin shi. Kuma da an ga amai da gudawa, a garzaya kowane asibiti mafi kusa a jihar Katsina, domin akwai ma'aikata, akwai kuma magungunan da za a ba da domin a taimaka. Sai kuma na ƙarshe, muna da alluran gangami na ciwon polio wanda za a fara daga 2 zuwa 5 ga watan March in Allah ya kai mu, kuma za a yi shi ne a dukkan ƙananan hukumomi 34. Wannan kamfen ɗin za a yi ba a jihar Katsina kaɗai ba, a jihohi guda 18. Saboda haka, kamar yadda muka sani, muna kira ga iyayen yara, muna kira ga iyayenmu, iyayen ƙasa wanda daman da su muke aikin nan, da malamai da saura, a ba da haɗin kai domin a ci gaba da a yi aikin nan cikin nasara. Kamar yadda muka sani, gwamnati tana iyakan yin ta tabbatar ta kiyaye ingantaccen kiwon lafiya a jihar Katsina. Duk inda muka ji labarin ɓannan wani abu wanda ba mu gane ba, kowane ƙaramar hukuma muna da jami'o'i, muna da disease surveillance and notification officers da mataimakansu. A cikin asibiti akwai ma'aikata wanda surveillance focal persons. A cikin al'umma ma akwai community informant, wanda yana da mahimmanci ƙwarai da gaske da an ji ɓullan nan a gaya musu. Idan an gaya musu, za su garzayo a guje, kuma za su gaya mana. Kuma insha Allahu mun tanaji magani da sauran kayan aiki domin a tabbatar an yi abin da ya kamata a inganta kiwon lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Operation Center wanda is open 24 hours.